Tabbatar da haƙuri fihi Abdullahi, bawan Allah, alkamalu lillah. Allah ya mana muwafaka. Guda ma'ana shi hanyar nan ta su ya Rasulullah, ya ma'aiki sallah, laisa alaika, bai zama ga sha'aninka ba. Basu Allah shi ya san su, a ci gaba da basu. In mai abin ya so sai ta sanadi wannan ya sa zukatansa ta salmayo, ta zo kuma ta miƙa. To sai aka ci gaba da yi. Ai an fahimci gaba ko? Na Allah ya datar da mu. To saboda haka sai wannan fa nazala, sai wannan aya ta sauka, laysa alayka hudahu. Ma'ana mubihatul lisadaqa ala man laysa min dinil islam. Ma'ana tana halattar da sadaka a wanda yake ma ba musulmi ba. An gane? Ma'ana a kyautata masa. Ai ka ko da wajen ba da zakka akwai wanda suke mu'allafatu qulubuhum. Nan ga musulmi su uku don makota ne, ka zo ka ba su zakka 50,000 50,000. Na huɗu ko ba musulmi ba, ya ga kuɗi sai aka ce sai iya musulmi. Dama kuma yana fito na fito da musulunci. To kana zuwa kansa kuma ya kace to kai ka ƙi musuluncin da kai ma ka gada sai a baka. Amma dai musulunci ya ce a kyautata maka ga 10,000, shi ko bai da 1,000 ta kansa. Kaga zai soma tunani ta yanzu musulunci ne ce a bashi wannan. Ai kaga da soyayya da mu'alafa sai kuma ya sauka. Inda akwai wani tanadi a zuciyarsa sai kaga kana kashe wannan dafin saboda kyautayin da kai masa. Mafi yawan da zukata jubilat ala hubbi man ahsana ilaiha. An ɗabi'antar da zuciya a bisa kyautata wanda yake kyautata zuciya sai ga tana son sa. Wa bughdi man asaa ilaiha, wanda kuma yake munana sai ga tana kinsa. Da za a zo a ce kai ba musulmi ba kuma a munana masa, to an tafi kuma sai daga kyaman musulunci da sai aka hassin ilan nasi ko tasta'mil qulubuhum. Kyautata wa mutane dai sai ka mallaki zakatansu. Saboda da yawa kyautai sai ya zama mutane da sun bi ka saboda kyautai. To shi yasa wasu suna ganin mu'allafatu qulubuhum musulunci ya yawaita a kawai da shi. A asali tunda Allah ya ce ai hikima Allah, zamanin Allah shi ke halittarsa, shi ke ta zuwa da zamanin, ko ba haka ba? So da yawa wasu abubuwan sai dai in ka zo inda ka san in ka saka abin ka san akwai matsala sai ka tsallake. Kamar wani mutum da taɓa gaya muku mun tafiya hanyar Kaduna, ya shigo mota ya ce da mu salamu alaikum, ce alaikum, ya sa kwat da wando haka. An je daidai kafin a je Kaduna, a ƙauyen Kaduna ya sauka, zai sauka ya ce bismillah, to sai an jima. Wasu Hausawa mutum biyu su kuma hanyar su ce ko da yaushe nan. Sai suka ce kaga wannan? Suka ce ɓannar da yake wa musulunci abin ya isa, saboda sananne ne. Yana amfani da wannan lafuzza ne don a daɗa yadda da shi, amma shi ya dafe ya soyi zancen ka ce ya ɗauko musulunci ya bi shi ya yi nisa. Da kuma waɗannan idan an san su kaga sai a kauce musu. Su ma akwai inda za ka shawo kansu, domin a gamu da wanda ya musu wani mamakon abin da ya kwance kwakwalwarsu, to sai ga kuma suna. Amma yawanci da wanda ya bushe a wannan hanya, to kai kuma sai ka duba ka. Kana gane mutum a wajen bushewa yayin da kake gane mu'amalarsa. Kamar matan nan da aka taɓa cewa a nan ko ƙofar bai wacce aka kai ga ko in mata ne, ni bai sai ta dinga magana kan ma'aiki sassana lafazza ba daɗi, tuntun ta saba haka haka ta. Kaga wani dafi ne a zukata, yanzu kaga wannan buƙatar shi ta kace za ka yi mata wani kyauta ba, saboda me? Tunda ta ɗauko wannan layin kasan kuma akwai matsala. Amma akwai wanda za a gan shi kuma yana tafiya da musulmi ne, ana mu'amala mai kyau, yana ta ƙauna, amma dai baya yi saboda a can yana da wata alaƙa da wasu mutane can. To amma kyautayinka sai ya sami ya daɗa sauka, ya sallama maka. Gashi nan ma musulmi da wanda ba musulmi ba ai sukan yi hulɗa na kasuwanci, sai ga akwai fahimtar juna. Ka tafi ƙasar sai tafi ƙasar ka, ka je jiha ka zo jiha ka je gidan sai je gidanka, ka je bikin sai je bikin ka, ko ba a yi. Ka je cikin amincin sai je cikin amincin ka, kuma duk ba a taɓa juna. Ku ta wanda ba za ka ji ya soki mutuncin addinin ka ba, kuma ba za ka soki mutuncin addininsa ba ko al'adunsa. Ana yi a China, ana yi a India, ana yi, ana yi, gashi nan sassani. To dole an fahimta an amince shi kenan, sai a kai ga kyautata musu. Ga zummiyai na muna da su cikin gida. In ka je wajen mai kanti John ne zai baka kayayyaki, ya saba ya baka, ya saba yi maka kaza, ya saba yi maka kaza, abubuwa dai ga su nan, kai masa wani kyauta bisa iya fahimtar ka.
Akwai wanda matsala ta tashi sai ga ya baka gudunmuwa. Akwai wanda kuma tana tashi shi dama tanadi ya gama tanadinsa. Kafin ka ce mai wannan yayi ɓanna, mummunan ɓanna, duk ana kiyaye su, ana gane su. Allah ya daɗa kiyaye mu. Laysa alayka hudahum walakin Allah, sai dai cewa hakika Ubangiji ya hadi shi ke shiryar man ya sha, wanda ya ga dama. Allah ya sanya mu cikin yantattun bayinsa. Kenan kawai a ta yi, a ta yi kuma har a da muwafaka. Wani bawan Allah shi ba musulunci yake ba, sai wani littafi a cikin musulmi, wani ana cewa shi Yusuf Ali, masu biyan littattafan boko za su san shi. Yusuf Ali, ba Yusuf Ali namu na gida wannan malami wa'azi ba. To ya zo ya same ni yake cewa shi bai san musulunci ba, kuma iyayensa ba musulunci suke ba. Shi da wannan littafin na Yusuf Ali shi ya duba, ina bin sa ɗaya bayan ɗaya hankali, kawai sai dai na sha'awar musulunci, kuma ya zo ya shiga musulunci. Kaga hidaya ta Allah ce, ya hadi man ya sha. Lokacin da zai ja bawa ya saka shi abin kai baka shina ba. Kai hukunci da abin da yake a bayyane ka ce ai wannan ba musulunta zai ba, ko ku yi maganinsa ko ku a ka bawa Allah ikonsa. Idan an ga illa to sai a tasan matoshe ta, don ba za a ƙyale ba. Kamar yadda za a ga a baya suka zo da wani abu na almudahana, ana saɓanin faɗa tsakanin sai in ka nufo mutum sai ya maka kalmar shahada. In ya maka kalmar shahada kaga ka sakankance ka yarda, kana ba da bashi kuma sai ya gama da kai. Kaga wani almudahana ne, wani ha'inci ne wannan. An yi wannan zamanin wanda suka san an yi sun san an yi, ko ba haka ba? Ba shi ne ma nake cewa mutum biyu sun haɗu ba, su ma sun ɗau gaban, ba dai yaƙi ne na gamayya ba, yaƙi ne na kiyaye mutunci. Su matasa guda biyu, kowannensu dai ba mai zuwa gaban malami sai abin da hali. Kawai dai sun ci sun koshi sun zama ƙatta guda biyu, kuma sun ga ana faɗan musulmi da wanda ba musulmi, sun fita kawai, kuma sun ji an ce har ma mutanen sun iya kalmar shahada. Ɗaya cimma ɗaya ce yi kalmar shahada, sai ya ce to a gaya masa in yi kalmar shahada kuma sai ya faɗi wata aya kamar ka ce ayatul kursi ko izazil ko amana rasul, sai a ce to shi wanda yi kalmar shahada ya biyo wannan, a kaga ba zai iya biya ba ko. To sai ɗaya suka ji wannan sai suka tashi suka dinga dama dama za su kama su biya. Sai ɗaya kawo, sai su wannan su biyun da ya ce a biya masa sai ya kalle ya ce ya ɗan uwa ya yi daidai. Shi da ya ce a biya shi ma bai iya ta ba, kuma shin daidai take ko ba daidai take ba shi ma bai sani ba. Shi dai abin da yake so ta yi daidai, amma ba ta daidai ba duka zai da ufa ɗalib wal matlub kenan ko haka. Allah ya sauke, Allah ya mana muwafaqa. To ala ayyi halin su dai ciza ake a busa a bincika a gani, sai a ga me yake akwai, har sai a kai kuma ga tamkiya da kiyayewa. Shi yasa daga an ji saƙo sai a kula. A Kaduna na taɓa faɗa can an yi wannan saɓanin na musulmi da wanda ba musulmi ba. Musulmi tafi za su kwakwanta gidajen su, ɗaya daga cikin malaman su na Kaduna, da yake su Kaduna sun haɗin kai, sun ga tashin hankali, duk ma masu aƙidun duk sun haɗa kai, saboda me in an zo duk gaba ɗaya ake taushewa. Wani malami Abubakar Tireta, ana jin sa gidan rediyon Kaduna. Ina jin maganganunsa da yawa, ban san shi a fuska ba, amma dai ina jin maganganunsa masu kyau. Ya ce da musulmi kawai wanda ya je kwanta, kowa ya haɗu waje guda, duk a haɗu waje guda, kamar a ce haɗu a masallacin juma'a nan, ka je gida. Da gwamnati ta ce a je a huta a kwanta, ko kuwa kowa ya tsaya duk namiji in dai lafiya kake ko. Ilai fa kamar 2 zuwa 3 sai ga dandazon waɗancan abokan gaba sun zo. Ashe suna can sun yi tanadi, mummunan tanadi. So suke su biyo gida ɗaya bayan ɗaya. Ta yankawa kawai. Sai ka ji ƙasa kuma ce ka a faɗa. Ya wuce. Ya ce to kun gani, kun gani. To shi an ce suna daga cikin waɗanda a cikinsu ma saboda addu'a da kuma dafa'i, idan an saki bindiga sai ta zube ba ta taɓa su. Kuma sun sabo da jama'a cewa su dinga yawaita Allahu Akbar. Su kuma abokan gaba daga cikin su ce wayannan musulmi abin nan da suna faɗa na bakin su wuta ne yana fita yana yin sama. Ina fata an gane. Tsayawa dai tana abu ne muhimmi. Duk wannan ana bayarwa ne don a saba a fahimta, kada abu kankanin ya zo a ce ratatatatata kuma kowa ya gudu. Ba namiji ko ɗaya a ba a haka. Tsayawa ake kyau. Haka annabi ya tsaya sallallahu alaihi wasallam. Ana nabiyyu la kadhib ko ana ibn Abdul Muttalib.
Aka kowa ba da ba, amma annabi na tsaye. To haka ake musulunci. Allah ya sa mu dace. Na'am. Saboda haka bayan an kammala an ga an nuni da a ciyar da su din, sai aka ce to ma tun fi gomi na khairin, da abin da kuka ce na sha'anin alkhairi, na daga alkhairi, shashin abin da kuka ce fali an fusiku, to kanku fa kuka yi ba. In ka baya to kanka ka ba. Kana ba da wannan da za a nuna maka littafin ka na hisabi sai ga abin ya faɗa ciki. Ina fata an gane. Amma kaga shi ɗin sai ta yawo da hankalinka kakka kai ga wannan. Shi sa shi ɗan kullum so yake tsiya ta mutum. Wanda da mutum yana gani idansa tana buɗewa, da mutum yana ganin abin da ke gani daga baye-baye kyawawa, to da ya ga abubuwa masu amfani sai ya ji cewa ai ta saka masa a littafi. Wa ma tunfiquna, kuma babu kuna ciyar da wani abin da yake kun ciyar da shi sai dan me? Illa ibtigha a wajhillah, sai dan neman yadda Allah. Kenan da abin da ake ba dan wani ake ba, dan wa ake? Dan Allah ake. Inna ma nud'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaa'a wala shukura. Saboda haka shine ake cewa Allah ya fi mu yabawa. Amma dai hadisi ya ce man asda ilaykum ma'rufa fa kafi'uhu bi kalimatin tayyiba. Wanda ya muku abu ko wato ya ake iya ikonsa, to ku saka masa gwargwado na shari'a, ku saka masa walau bi kalimatin tayyiba, ko da daɗaɗɗen kalma in an gasa ko to madalla. Wani al'ada Bahaushe ce ko wani yana ce maka madalla, ai ya gama sauke maka sako. Wani kuma ya ce an gode, wani kuma ya ce Allah saka da alkhairi. Haka da makamanta wannan kalma dai ba wani mai nisan wacce za ta sa a ita kuma ɗauka in ba a yi ba an yi laifi, ko kuma a ce a je a yi godiya. Wani ma sai ka ji ya ce ba buƙatar godiyarsa. To in ka jefa masa wannan madalla, ai ba tsawo ta ɗauka ba ko lokacin da za ta fita ta wuce, ai bai ji ba, bai san za ka faɗa ba. To ana yi saboda haka sai a yi wannan. Wani lokaci mun je fada Kano a matsayin mu na masu makarantun kansu, mun idar da jawabi, Shehu Malam Sani Mai Hula ya gama jawabin tsaf, wani babba da dogo, ban manta ba, kalma ɗaya ya faɗa. Su malamai duk shehunnai ne, amma ga martaba kalma ɗaya faɗa. Har na ta mai da kalmar nan kawai da ya gama jawabi zai ce madalla, shike nan ba sake wata kalma ba. Madalla, abin da aka zo da shi madalla, an gode, shi kenan haka. Shi ai suna ga babba ne ya ce an gode, madalla, Allah yi kaza, Allah yi kaza, madalla, shi kenan. In ba waje ce da kai madalla bai ke nufi ya gode, shi kenan ya gode. Allah ya iya mana. To saboda haka illa ibtigha wajhi Allah wa ma tunfiqu min khairin, da abin da kuka ce ne daga alkhairi, yuwaffa ilaikum, to za a cika muku, za a ba ku, za a da muku da shi, za a da muku da wannan abu. An gane abin da kai za a cika, za a baka. In ka ba da kwandala sai a baka kwandala 10. In ka ba da wazo biya 10 sai wazo biya ɗaya sai a baka wazo biya 10. In ka ba da 1000 sai a baka 10,000. Ya danganta da kuɗinka ko. In ka kai mutum maka sai a kai ka maka 10, sai a baka ladan maka 10. Ya ka ce masu kuɗi sun tafi da lada. Allah ya samu dace. Sahabbai suka faɗi haka, aka ce saboda me suna abin da suke da kuɗin su talaka ba sa iya? Annabi ce a'a, akwai wani abun kuma za ku in kun ga mutum zai ɗau dabba, zai ɗau abu akan dabba su ku cicciɓa shi ku kama masa, akwai lada. In kun ga dutse kan hanya kan mutum ya tuntuɓe ku ɗauki, akwai lada. In kun ga wani yana son za ku zai isar da bukatarsa wajen wani ya kasa, ku taimaka ku iya masa, akwai lada. In kun ga in mutum yana son ya je wajen iyalinsa ya je ya biya buƙata da iyalinsa, akwai lada. To don kun je kun wannan kuma kwacin musu wajen aikin lada. Da sai suka je suka kama suna yi. Su ma masu kuɗi da suka yi su ma dai sai suka kama wannan suna yi. Sai suka sake da suka ce da abin fa da aka samu ne su ma sun je sun kama su ne. Sai ma'aiki sai su ce to zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan ko falala ce ta Allah, ina ba da ita ga wanda ya so. Allah faddala ba'dakum ala ba'din ina daga cikin arzika sa'adatu darain, a baka ayyuka nan kyawawa, a baka ayyuka can kyawawa. Allah ya mana muwaffaqa. Wannan abin da yake dududu waya ce ko? Eh? Me to yake wannan haka dududu dududu? Ina ne mun tambaya ne ya ce wani Abin yana shigowa ana ɗauka yana kakka ilaikum, za a saka muku. An gane? Wa antum la tuzlamun, ko ba ana zalunta. Naqira an fatiya. An gane? Naqir an fati. Ubangiji babu yana zalunta bayi da kai. An ce naqir ko fati, in ka buɗe dabino an yi a cikinsa akwai wata ɗan mayani mayani haka, kamar wani mayani mayani, kai ma abin ta ko fale fale. To Ubangiji babu yana zalunta ka wannan. Wasu kuma suka ce a wannan ɗan silin nan kamar ɗan rarra ɗan dogo siriri haka. An gane? Kaga a haɗe ki da wannan fatar dai. Akwai wani ɗan harsa haka ɗan ɗiri haka wanda zaka iya ɗan sale shi ne kamar abin goshi, fashin goshi. Ubangiji babu yana zalunta ka wannan. Ko kuma na ƙira, in ka duba bayan dabinan, tsakiyar dabinan akwai wata ƴar huda haka a tsakiyar zaɗin dabino. In ka ci, inda zaka duba cikin bayansa za ka huda ɗul, an yi ta kamar ɗugu wanda za ka shuka shi nan ke fitowa. To Ubangiji babu yana zalunta bayi daidai da wannan. Da abin da kai za ka same shi. Wa wajadu ma amilu wala yazlimu rabbuka ahad. Allah sarkin gaskiya ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharrama fala tazalamu bi sigal mubalagha. Ina hana zalunci bisa kawuka na Allah ba zai ba, kuma na sanya shi abin haramta a tsakanin kada ku yadda ku danne wani hakkinsa, kada ku yi zalunci, ya ku bai ku kiyaye. A zulmu zulmatun yawmal qiyama. Allah ke zalunci duhu ne ranar gobe kiyama. Allah ka kiyashe mu. Ina aka ce a zulmu la yadu, zalunci baya dawama. Wa in dama dammar, in ku yi daɗe to sai dai kaga an zo an kawo da mai yinsa da asalinsa, an yi isti'salinsa. Gaskiya ta tabbata. Allah ya mana muwafaka. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان.